A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, cikin sati na huɗu na watan Nuwamba na shekara ta 2025, wannan ma'aikata da take da haƙƙi bisa turba ta doka wajen bibiya da kuma tabbatar da inganci na dukkanin wasu ayyuka da gwamnatin jiha da ma ƙananan hukumomi 44 suke gabatarwa a faɗin wannan jiha tamu, ta samu bibiyar ayyuka guda 12 a cikin ƙananan hukumomi guda biyar. Wadda wannan ƙananan hukumomi sun haɗa da ƙaramar hukumar Rimin Gado, ƙaramar hukumar Kabo, ƙaramar hukumar Tofa, ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da kuma ƙaramar hukumar Tudun Wada. Daga cikin ayyukan da wannan ma'aikata tamu ta bibiya akwai gine-ginen sabbin ofisoshi da mai girma gwamna yake ginawa dakarun Neighborhood Security Watch, wadda aka samar da su don ƙara inganta tsaro na lafiya da kuma na dukiya ta al'umma baki ɗaya. Sannan wannan ma'aikata ta samu bibiyar gine-ginen block na Kwankwasiyya gida-gida da mai girma gwamna yake ƙara ginawa zagaye na biyu a faɗin ƙananan hukumomin wannan jiha ta mai albarka. Al'umma za su iya tunawa da cewa mai girma gwamna ya gina block ɗaiɗai mai ɗauke da ajujuwa huɗu a zagaye na farko a cikin kowace ƙaramar hukuma da take wannan jiha tamu mai albarka. Bugu da ƙari, wannan ma'aikata tamu ta yi tattaki ta bibiyi katafaren titin nan mai hannu biyu wanda yake da tsayin kilomita 5 a ƙaramar hukumar Tudun Wada. Sannan wannan ma'aikata tamu ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, inda ta je ta bibiyi gyare-gyare da ake yi a katafaren asibitin nan na ƙaramar hukumar Tudun Wada. Waɗannan ayyuka guda 12 da muka bibiya a cikin ƙananan hukumomi guda biyar sun laƙume kuɗi naira na gugan naira har naira biliyan 6 da naira miliyan 345 da naira 246,000 da naira 303 da kobo 85, wadda daga ciki ayyukan da suka shafi a gine-gine sun laƙume kuɗi har naira biliyan 1 da naira miliyan 95 da naira 982,000 da naira 775 da kobo 78, inda aikin katafaren titin nan na ƙaramar hukumar Tudun Wada na 5 kilometers ya laƙume kuɗi har naira biliyan 4 da naira miliyan 608 da naira 280,000 da naira 752 da kuma kobo 29. A dukkanin inda ake gudanar da waɗannan ayyuka, mun tarar da 'yan kwangila suna gudanar da ayyukansu, mun tattauna da su, mun kuma tattauna da ɗaukacin al'ummomin da ake gudanar da waɗannan ayyuka a wurarensu. Ƙwararru da muke tafe da su sun zaga, sun yi alƙalanci akan irin inganci da suka gani. Mun dawo yanzu muna aiki akan rahotonmu, za kuma mu gabatar da shi a gaban mai girma gwamna don mu ci gaba da gyara kayanmu, don a tabbatar da cewar ɗaukacin al'ummar jihar Kano sun samu ayyuka masu inganci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.